To an samu? Fara ko baka? To kai duk gaya mun fara ko baka? Shike da ba damuwa, zan zo an jima sai in zo in duba an gani ko? To sai na zo.
Abdulmalik, da wa kuma kake waya? Na ji ana cewa an samu fara ko baka, kake cewa farar.
Da Usman muke magana. Ya mun tallar bazawara ne, shine na ce ya gaya mun fara ce ko baka.
Shi Usman ɗin ne da kansa yake maka tallar bazawara?
Kwarai.
Lalle Usman ya cika ƙayartaccen munafiki. Aiko Usman idan ya sake shigo gidan nan sai na kashe shi wallahi.
Kin ga da Allah ki mai da wukar kin ji, wasa nake miki. Mota nake so in siya, shine aka ce an samu guda biyu, nake tambaya ko fara ce ko baka.
Haba. Shine aka tsinka min zuciya aka ce wai kishiya. Ai ni kwata kwata bana son kishiya. Mutane ne fa suke cewa wai kishiya abokiyar zama ce. Kishiya abokiyar tashin hankali ce. Don haka ni ko da wasa bana son ta.
Ni kuma tunani na kamar ki yanzu za a iya karo guda uku ku zama lafiya. Ki ja raga masu bi.
Cap idan. Ashe za a samu gidan nan flat dan sai na yi baɗa baɗa na ƙone su. Tas bana son kishiya. Wallahi har ka sa kaina ya sara. Bari in shiga cikin Aisha.
To. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Umma. Ina kwana?
Lafiya lau. Ina gajiya.
Ai na ga kiran ki wallahi. Shi ne ce bari ma kawai da yanzu.
Dalilin da yasa na ce ka zo ina son ganin ka ba wani abu ba ne. Wata magana ce nake so zan gaya maka. Magana kuwa ita ce. So nake yi ka ƙara aure.
Ƙara aure kuma Umma? To Allah sa dai lafiya.
Ba na so ka san ko meye wani dalili ne, ni na san dalilin ko ma menene. Ba na so a ce ka tambaye ni ma meye dalilin.
To Umma. Amma ni abin ya dan bani mamaki saboda na ga cewa ba na cikin wani hali da yake buƙatar a ce na ƙara aure. Babu kuma ɗaya daga cikin dalilin da ya sa mutum ya ƙara aure, ban shiga cikin wannan halin ba, saboda haka ina mamaki zaki ce in ƙara aure.
Eh, idan kai baka cikin wannan dalilin, ni na gano dalilin, ni ina cikin dalilin. Don haka in lokaci yayi za ka san meye dalilin.
To yanzu Umma na ji, amma ina so in miki tambaya, wannan shawara kika bani ko kuma dai umarni kike ba?
Da shawaran da umarnin, amma kuma mafi ƙarfin umarnin nake badawa.
To Umma, ba za ki faɗi abu in jayayya da ke ba, duk abin da kika faɗa dole ne in amince, na yadda, amma sai dai ina ganin za a ɗan bani lokaci saboda a halin da ake ciki gaskiya bani da wata wadda zan ci gata ina zuwa gurinta a matsayin budurwa.
Ai kuma ni so nake yi a yi shi a cikin wannan ƙarshen shekara. Ka san dai shekara yanzu saura wata 2 ta ƙare. To ina so kafin a cikin ƙarewar shekara nake so ka yi.
Umma, kuma da kin taimaka min da kin ga me dalilin wannan.
Wannan dalilin sirri ne a tsaka tattare da ni. Ba zan iya gaya maka shi yanzu ba. Amma za ka ji. Saboda akwai dalilin ɗaya da zan ɓinta maka abin da ya kawo wannan dalilin da ya sa na gaya maka haka.
Ya mun da gaskiya da na ɗan samu sauƙi a raina.
To, ku uku ne kun san ‘ya'yana ko? To, a ku ukun nan akwai ɗaya daga ciki wanda ba ni na haife shi ba. Ko ba ni na haife ta ba. Duk za ta kasance. Amma ba zan iya gaya muku ba yanzu. Sai lokaci ya yi za a sani. Saboda ni ma amana ce, sirri ne a tattare da ni. Shi sa na maka na gaya maka. To, Fati? Ina so in gaya miki. Gaskiya zaman nan naki haka kuma ya fara isa ta. Wai shin a duk mutanen nan da suke zuwa gurinki har yanzu kin rasa mijin da zaki fito da shi guda ɗaya wanda za a ce zaki aura?
Ya Umma, akwai wanda muka yi alƙawari da shi kuma ya ce zai zo, na gaya masa.
Ƙwaya ɗaya tal a zo ana sallama a ce Fatima ta fito, Fatima ta fito, duk amma ƙwaya ɗaya ne tal? Duk shi ne yake wannan zaren?
Umma, da yawa, amma dai ni shi kaɗai na fi so. Na yi magana da shi ya ce zai zo.
To shi kaɗai kika fi so Fatima, ki yi mishi magana mai turo iyayensa a zo a yi magana a san abin da ake ciki.
Zaman haka zai iya yi? Gaskiya ba zan yarda da wannan zaman haka ba. Kin gane ko abin da nake so da ke a cikin waɗannan mutanen, ki fito da miji guda ɗaya ki sa iyayensa su zo a yi magana a aurar da ke. Ke, ina so in gaya miki. Allah idan baki fito da miji ba nan da sati guda, duk wanda Allah ya sa ina da mijin da zan baki. Eh.
Gaskiya Umma ba zan iya rabuwa da shi ba. Gaskiya. Gaskiya ba zan iya ba.
Ha. To ba za ki iya rabuwa da shi ba, ki kawo shi. Ki kawo shi na ce. Ko kuma shi kenan sai dai kawai ku dinga lugudan leɓe a iska. Hmm? To ba zai yiwu ba. Hmm?
Wallahi Umma, duk wanda ya ce zai raba ni da shi, wallahi zan iya yi masa komai a rayuwa.
Ƙarya kike yi. Sai a baki wanda ba kya son. Dole kuma ki zauna da shi. Ka ji yarinyar wofi kai. Ha? A miki magana ki ce wannan wanda ya raba ku da shi ba za ki ba, kuma ki fito da mijin ki ya ce ya fito bai fito ba? Tabdija. Zamani. Mm. Allah ya shirya.
Abdulmalik, ya ka shigo ka zauna a nan, kai da ka saba idan ka dawo ciki kake wucewa.
Dama na son magana miki. A zama ta kyau miki. Akwai wani abu da ta taɓa miki. Na rashin kyautata ko na sabon. Haka?
A'a, baka taɓa yi min komai na rashin kyauta ba. Kana min daidai gwargwadon halinka.
Alhamdulillah, na ji daɗi da kika faɗa haka. Yanzu akwai wani abu da nake so in sanar da ki. Ke min uzuri amma ina so in ƙara aure.
Aure, Abdulmalik? Haba Abdulmalik, dama tuntuni ashe akwai abin da nake maka na rashin kyautawa. Shine sai yanzu zaka ɗauki mataki da wannan maganar?
Ba haka ba. Ba za ki iya fahimta ba. Wani abin ya zo min baka ta sani. Ni kaina ba a san raina ba.
Ban gane ba.
A zo ta kira ni. Kuma ta kira ni na ɗauka wani abin za mu tattauna, sai ta umarce ni akan lalle tana son ƙara aure.
Yaya za a yi Umma ta umarce ka da abin da na tabbatar a yanzu baka da ra'ayinsa?
Ke da ni, kin san ba zan gaya miki abin da ba shi kenan ba. Ita ta umarce ni, kuma ni a nawa tsarin gaskiya babu wani abu da ta nema abin da ba zan gaya mata ba, don ba na son bijire mata ko mata rashin kyautata.
Umma ba za ta taɓa yi min haka ba, amma ina neman wata alfarma a wajenka. Ina so ka min izini in je in samu Umma, domin na tabbata idan muka yi ido huɗu da ita ƙila za ta iya canza ra'ayinta.
In ga ba haka ba ne, ki haƙuri. Domin ni kaina akwai matakin da shi ne zan ɗauka.
Kenan za ka yi auren, Abdulmalik? Ka yi min izini zan je in samu Umma. Na san Umma ba za ta min haka ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Inna? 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 Inna! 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 Inna!
Assalamu alaikum. Lafiya? Umma.
Umma.
Me ya faru da ita? Ya na ga jini a hannunki?
Lafiya?
Inna. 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 Inna lillahi wa inna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Wallahi na san tunda na da ba za ta yi auren nan. Wallahi na san ba za ta wata wasu ta kashe ta. Wallahi su kare tsakanin mu zan ce ba. Wallahi ya yi da ta kashe ta. Babu wanda zai ce ba ita ba kalli hannunta.
Surayya. Waye yau umma mu irin wannan kisan gilla?
Wallahi ban san komai a kai ba, ni ma haka na shigo na same ta, wallahi ba abin da na sani a kai.
Ko minti 10 ban yi da fita daga gidan nan ba, kuma lafiya kalau na bar umman mu. Sannan in dawo ki raina mana hankali ki ci wannan jinin waye a hannunki?
Nabil, wallahi da na shiga haka na same ta. Allah ba ni bace, ban san me ya kashe ta ba wallahi.
Bari mijin ke zo sai ki gaya mar baki ki kashe ta. Hello Abdulmalik. Lafiya amma ba lau ba. Matarka ce Surayya ta shigo har cikin gida ta kashe umman mu. Eh, sai ka zo. Ba zan bata ta je ko ina ba.
Wallahi ba ni bace.
Tana cikin shigar da kuma. Ba inda
Wallahi ba ni na kashe umma ba.
Ki gaba ki kashe ki ma sai kashe. Yawan kishi.
Da wannan wuƙa kika kashe mahaifiyar?
Abdulmalik, wallahi ba ni na kashe ta ba. Ni ma haka na shigo na same ta a wani dalilin zai sa na kashe umma.
Ke ke da dalili. Dan na buɗe baki na gaya miki cewa ta ce miki kishiya. Wato shine kika tambayi izini dan ki zo ki aikata wannan abu.
Abdulmalik, kar kai saurin ɗaura wannan zargin a kaina. Domin yin haka shine kuskure mafi da za ka fara aikatawa a rayuwa.
Wani irin kuskure? Ga abu na gani da ido na.
Ba ni ba ce.
Kin bani mamaki. Ba ba laifin ki ba ne. Na yi da na sanin auren ki da ni. Na kawo ki cikin mu. Kina tunanin cewa hakan da kika aikata shi zai sa in kasa bin umarnin mahaifiyata? Shi ke.
Wallahi ba ni na kashe umma ba. Ba ni na kashe ta ba.
Za mu binne ta. In kashe ki yadda ki kashe ta, sannan kuma daga baya in bi umarninta.
Ban yi shirin rasa ka ba. Ka rabu da ita. Na riga na kira 'yan sanda za su zo su tafi da ita. Munafuka kawai.
Kin cuce.
Ai ba ni bace ba.
Kin raba mu da mahaifiyar.
Yes. So, amin wa alaikum salam.
Na gawar take?
Tana cikin ɗakin.
Wace kai ne da take? Na da ta isa. Na fata babu wanda ya taɓa.
Na taɓa saboda na yi ƙoƙarin amfani da ita. In kashe ta kamar ta kashe mahaifiyar. Amma sai ɗan uwana ya na kuma kuta da gawa biyu.
Da ka yi babban kuskure kuwa. Ba dai gawa biyu ba, da an zo an tar da gawa uku. Saboda bai kamata ka ɗauki mata doka a hannunka ba. Yin hakan kuskure ne. Ya yi hankali da ya hana ka. Silence! Yes, sir. Come. Arrest this one.
You are under arrest.
Get out!
You quick!
Run
You quick!
Aziza, gani a wajen na jiranki. Sai kin fito.
Me yasa ka zo yanzu? Alhalin ka san yana nan. Bai kamata ka zo yanzu ba, ka sani dai.
Na zo in gaya miki ne Hajiya ta rasu.
Allahu akbar. Yaushe ta rasu?
Yau ɗin nan.
Dama ba ta da lafiya ne?
Lafiyar ta kalau, kashe ta aka yi.
Kisa? Wa ya kashe ta?
Surayya, matar yayana.
To, me haddasa hakan har ta kashe ta?
Wallahi ba wata matsala. Kawai abun bai kai ma na kisa ba, amma ta kashe ta wallahi.
Kai, wai me yasa matan aure ne suna abin da bai kamata ba? Ai wannan jahilci ne.
Wallahi. Haka kawai ba wata matsala kawai ta kashe ta wallahi.
Ke. Ba na yana ki tsaya da wannan gayin ba.
Yanzu nan ya zo, ba ga ko ciki ba mu shiga ba.
Ni ce ga magana. Kai kuma idan baka fita daga hanyar yarinyar nan ba, wallahi zan kashe ka.
Haba baiwa Allah. Magana nake da ke kina wani shashare. Lafiya kuwa?
Na ji guri na ka zo. Me kake so maka?
Yau na lura kwana 3 kenan ina zuwa gare ki. Ina so ki tsaya ki saurare ni. Amma kin ki saurara ta. Kuma ba tarbar da ya kamata ki mun ba kenan.
Ai kai ne baka biyo ta hanyar da zan fahimce ka ba. Kaga yanzu sauri nake. Me kake so ka faɗa min?
Tun ranar farko da na zo gurin ki, na gaya miki san ki nake, kuma auren ki nake so na yi.
Na sani. Amma soyayya ni ban san komai game da su ba. Ka san dai ni karuwa ce ko? Babu abin da na sani face kuɗi. Za ka iya bani?
In dai wannan ne damuwarki, ki kwantar da hankalinki. Kuɗi kamar kin samu ne.
Amma ina so ki ɗan bani lokaci mu samu ɗan wani guri mu keɓe tsakanina da ke mu fahimci juna. Ki fahimce ni in fahimce ki.
Ina so ka gaggauta faɗa min abin da ya kawo ka, saboda a wannan lokacin ne kwastomomi na suke zuwa.
Ki kwantar da hankalinki. Duk abubuwan da kwastomominki za su baki a yau, ni na ɗauki nauyi zan baki. Kawai abin da nake buƙata da ke shine ki amince ki bar min ranar yau ta zama ta wuce ni kaɗai.
Ka san kuwa ko nawa nake haɗawa a kowane rana?
Sai kin faɗa.
A wannan ɗakin da ka gani, a kowace rana ina haɗa ₦10,000. Kana tsammanin sana'ar tamu ne ba a samun kuɗi?
₦10,000 kacal?
Za a yi wani mutumi ne yake samun 10,000 a rana da har zaka ce min 10,000 kacal?
A sana'ata nakan samu fiye da haka.
Wace sana'a kake yi?
Nakan ba mutane shawarwari akan harkokin kasuwancinsu, kuma awa ɗaya kacal nakan samu 50,000.
Kawai don ka zauna ka ba mutum shawara sai ya ɗauki ₦50,000 ya baka?
Sukan bani fiye da haka ma.
Amma kai babba ne, da ma ni nake samun kuɗin na ai da na ji daɗi.
Ke ma za ki iya samu idan kika bi hanyar da ya dace. Kin san duk abin da mutum yake so to zai iya samunsa, ko wahala ko jin daɗi.
Haka ne, amma fa kar kai tsammanin dan ka zo wurina ka bani shawara zan ɗauki ko sisi na baka. Ni ban ma ni da 50,000 ɗin da zan iya baka.
Wallahi kina da abin dariya. Wannan shawarar da na baki, na baki ita ne kyauta. Saboda ke ba wacce zaki ban kuɗi ba ce, ni ne ya kamata in baki kuɗi.
To na ji, ina so ka faɗa min abin da ya kawo ka wurina.
Maganar da na fara miki ranar da muka fara haɗuwa da ke, ma'ana ina son ki zan aure ki.
Aure na? Ka ga dai rayuwar da nake ciki. Yanzu a ce a duk matan duniyar nan ka rasa wacce za ka aura sai karuwa?
Wato na ɗaukar wa kaina wani buri na bar wa zuciyata ta zaɓan min wacce nake so na aura. Kuma tun ranar da na ganki, zuciyata ta aminta da ke. Ke ce zaɓina.
Ni ma na daɗe ina so na bar wannan harkar ne aure. Saboda na san ba sana'a ba ce mai kyau, kuma ba hanya ce ta ɓullewa ba. Amma ina jin tsoro.
Tsoro kuma, tsoron me kenan?
Ogana. Akwai na ogana da nake zaman shi. Asali ma shi ya kawo ni garin nan. Kuma idan ya ji muddin ya ji zan yi aure, duk hanyar da zai bi domin ya dakatar da ni zai iya bi.
Waye shi?
Mugu ne fa. Sunan shi Jibo.
Zan iya ganin shi?
Me za ka yi mishi?
Kawai akwai maganar da nake so mu yi tsakanina da shi.
Za ka iya ganin shi, amma sai dai ka je kai kaɗai. Saboda ina jin tsoron shi sosai.
Wannan ba wani abin damuwa ba ne. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mai gida, daman na zo ne in roƙe ka don Allah ka bar Aziza ta yi aure. Saboda in ka duba irin rayuwar nan da take bai kamace ta ba, bai dace da ita ba.
Gaskiya ne. Ni ma na fahimci haka.
Saboda ta tabbatar min da cewa idan ka amince, to ita ma za ta amince ta bar wannan sana'ar ta yi aure.
Wane ne zai aure ta?
Ai ba wani ba ne, ni ne mai gida, ni nake so.
To ba matsala, zan yi shawara. Idan na yi shawara duk abin da na yanke za ka ji ni.
Mai gida, kamar zuwa yaushe kenan?
A idan na yanke shawara zan neme ka. Ba ka da matsala.
Shikenan mai gida. Ba na so maganar ta ɗan ɗau lokaci saboda kar a samu matsala. Ka san magana aure.
Ba ka da matsala. Za a ɗan samu wani abu a wurinka?
Kamar me kenan mai gida?
Kuɗi mana, kai ba ka ganewa ne?
Ba za a rasa ba.
Idan na yanke shawara ko me na yanke, zan tuntuɓe ka, ka gane?
Babu komai mai gida, na gode.
Yawwa.
Na gode.
Sai an jima ko?
Sai an jima.
Yawwa. Ina so ki ci gaba da kula shi, ki duk wata mu'amala da ya kamata ki da shi. Saboda na ga alamar za mu ƙayar da shi. Kuma na ga alamar gayan yana da kuɗi. Mu kuma kuɗi muke nema, ko ba haka ba? Na ji daɗi da tarkon son ke kama shi. Dan gayan akwai kuɗi a hannunsa. Kin gane? Sannan abin da nake so da ke na biyu shine, kin san wannan kyakkyawar surar taki shi yasa nake zaune da ke, nake alfahari da ke. Kin gane? Saboda wannan karan ba da iya surar ki ya kamata ki amfani ba. Za ki amfani da matsayinki na wayayyiya, ki zama wayayyiya a wurin shi. Saboda na gane shi ma wayayye ne. Kin gane ai ko? Kar ki mana wasa. Saboda ba na son wasa. Ki yarda ki aure shi, amma kar ki yarda ki bari ya gane bakin mu ɗaya ni da ke. Kin gane ko?